Da Allah ya ce da manzo Allah, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. An saukan masa da ita yana tsakiyar hanya zai je Madina. Ya rabu da Makka mutlaka, kuma bai ƙarasa Madina ba mutlaka. Ina rabi, ina tsakiya, aka yi wahayin wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Allah yake ga manzo Allah, yake cewa da yawa fa daga alƙaryatu hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, waɗanda suka ninninka su Abu Jahil, suka ninninka su Quraisha wannan wajen ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iya yaƙi. Allah ya ce ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba adadin lissafi ba. Allah ya ce sun ja lamari na duk na kashe su, ba su iya komai ba, an rasa mai taimaka musu har yau. Ya ce su Abu Jahil ne za su sa su ce wai sun fito da kai daga Maka? Waye isa ya iya fito da kai? Yau muradi na ne ya sa kawai zaman ka na Maka ya kare, nake so ka koma Madina. Da aka irga sai aka ga dama a wannan ranar shekara Annabi 53. To Allah ya ce da harafi 53 zan gaya ma maganan ma gaba ɗaya. To yanzu in haka ne, to ai yanzu akwai wasu abubuwan kuma kenan da suna nan wanda kuma har yau zuciyar ɗan adama bata je gurin ba. Haka kuma za ta shi alkiyama, shi wannan kundi na Allah, Alƙur'ani da aka sauko da manzo Allah, haka za a tashi alkiyama a cikin kaso miliyan ba ɗauɗai ba har kiyama ta tashi, na bayanin martabobin shugaba da matsayinsa da halayensa da abubuwa wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi.